من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana wannan sallar asuba da muka aiwatar yanzu, ya sanya mana ita a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allahumma amin. Safiyar wannan Alhamis da muka shiga a yanzu, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake cikin yinin, ya kare mu daga dukkan sharrin da yake ciki. Allahumma amin. Bayan haka, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a safi na 90 daidai ko? 90 daidai. Kar ‘yan uwa su manta dai, muna jin fatawan manya-manyan malamai na duniya game da abin da ya jibinci kiran sallah da tada iqama. Kiran sallah da tada iqama. Me na daidai, menene wanda ba daidai ba, menene shari'a, menene wanda ba shari'a ba, shine dai muke tattaunawa da yardan Allah. Mai fatawa a yau yana cewa, akramakallahu, ma hukmul qa'ili inda sama'il iqamati salat? Menene hukuncin wanda yake jin kiran sallah, bayan an gama kiran sallah, idan aka gama sai ya ce aqama Allahu, Allahumma aqimha, Allah ka tsaida sallah, wa adimha, ka dawwamar da sallan, ma damatis samawati wal ardu, matukan sammai da ƙasai suna nan. To akramakallah, akwai masu faɗan wannan bayan an gama kiran sallah. To me hukuncin wannan faɗan wannan, akramakallah? Malamai suka ce almashru'u, abinda yake shar'antacce a musulunci, an ya ƙula sami'u mithla ma ya ƙulul muqimu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wajen iƙama ne ba ta da sallah ba. Ku yi haƙuri. Idan ana ta da iƙama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, ce Allahumma aqimha wa adimha ma damatis samawati, Allah ka tsaida ita, ka tabbatar da ita matukan sammai da kasai suna nan. To anan suke faɗa wajen qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. To shine mai tambaya yayi tambayan irin wannan, ina ya samo asali? Shine malamai suka ce al-mashru'u, abinda ke shar'antacce a musulunci, an yaqula sami'u mithla ma yaqulu al-muqimu, mai sauraro ya riƙa kwaikwayon mai tada sallah. Idan mai tada sallah ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi mai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha, shi zai kasa ka hayya ala salati, hayya ala falah, hawla wala quwwata, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, shi ma ya faɗa. Amma wannan babu shi. Idan aka zo qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, sai ya ce li'anna al-iqamata adhanun wa qad sahha anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Iqama ma tamkar kirman sallah ne, abinda ake faɗa a kiran sallah sai a faɗa a nan. Idan aka ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, ya faɗi yanda ladan ya faɗa. Wa qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya tabbata daga gare shi, annahu qala, ya ce, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah ko yana tada iqama, faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi yanda yake faɗa, ku maimaita abinda yake faɗa. Wa qad dhahaba ba'du ahli ilmi ila anna sami'a, waɗansu malaman ilimi sun tabbatar da cewa lallai mai jin muladan ya ƙulu yana ce aqama Allahu wa adamaha, wannan aqama Allahu adama, Allah ya tsaida sallar ya tabbatar da ita. Li'annahu qad warada anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu dhalika inda sama'il muqim. Wai ai an ji manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya faɗa yayin da ake tada sallah. Walakin hadha alhadithu da'ifun, wannan hadisi raunananne ne, bai da asali, mai rauni ne. Wasawabu, abinda fi dacewa, idan ladan ya ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, an yaqula mithla ma yaqulu almu'adhdhin, kai ma ka faɗi yanda ya faɗa ɗin, qad qamati salatu, qad qamati salatu. Wannan ba a sauya wani abu, ba a faɗan wani abu saɓanin wannan yayin ta da iqama. Allah datar da mu. Fatawa ta biyu mai ita yana cewa, akramakallahu, ja'ana murshiduna, waɗansu masu wa'azi sun zo wajenmu.
Yadhkuruna, suna ambatawa, bi annal insana idza rafa'a yadayhi yaɗu Allah, wai idan mutum yana addu'a ya ɗaga hannayensa sama haka, la yamsahu bihima wajhahu, ba zai shafi fuskansa ba. Idan mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, kawai ya sauke, ba zai shafi fuskansa ba. Waɗansu masu wa'azi sun zo, akramakallahu, suna faɗa mana wannan, sun faɗa mana wannan. Li'anna masal wajhi bihima ba'da du'a'i bid'atu, suna cewa mutum ya ɗaga hannaye ya yi addu'a ya shafi fuskan shi da hannayensa biɗa ce. Ma'anan biɗa, Annabi bai yi ba, ƙirƙirarren al'amari ne. Wa yaquluna, suna ce idza qala al mu'adhdhinu fi iqamati salati, haka nan kuma suna ce idan ladan yayin tada iqama ta sallah in ya ce qad qamati salatu, fa qawlu ba'd al jama'ati inda dhalika aqamaha Allahu wa adamaha. Waɗansu mutane suna cewa Allah ya tsaye da ita, ya dawwamar da ita. Waɗannan masu wa'azin wannan ma sun ce mana bid'atun ne, la yajuzu. Fa bayyinu lana, akramakallahu, a bayyana mana hukman fil amraini, hukunci wannan al'amura guda biyu: daga hannu yayin addu'a sai a shafi fuska da su in an gama addu'a, da kuma idan ladan ya ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, ce adamaha Allahu wa aqamaha ma damati samawati wal ardu. A bayyana mana hukuncin nan. Shin masu wa'azin nan da suka zo anguwanmu suka faɗa mana wannan daidai ne ko ba daidai ba ne, akramakallah? Nan fa an miƙa fatawan ga ƙololuwa, ƙololuwan kansul na fatawa. Malamai suka ce, awwalan, da farko, du'a'ul abdi rabbahu, bawa ya roƙi ubangijinsa, yayi addu'a, wa su'alahu iyahu, ya roƙi ubangijinsa abin da yake so, wannan mashru'un, shar'antacce ne a musulunci. Bawa ya riƙa addu'a, ya riƙa roƙon Allah biya masa bukatunsa, wannan tabbatacce ne a shari'ar musulunci. Wa muraghabun fi, kuma an kwaɗaitar da musulmi ya riƙa haka. Duk abin da ya taso ma, ka roƙi Allah, ka tambayi Allah, ka duƙufa. Wa raf'ul yadaini fihi dara'atun wa ibtihalan ila Allah thabitun mashru'. Daga hannaye kuma a daga su sama ana roƙon Allah, wannan nuna ƙasƙantar da kai ne ga Allah da tawalu'u ga Allah. Wannan ma thabitun mashru', wannan ma ya tabbata a shari'ar musulunci, kuma shari'a ta yadda da haka. Ka ɗaga hannayenka sama ka roƙi Allah, wannan babu wata matsala a kai. Wa amma mashul wajhi bil kaffaini aqiba du'a'i, amma a shafi fuska da hannayen bayan an yi addu'a, a shafi fuska ƙarshen addu'an, faqad warada fihi hadithun da'ifun. Akwai hadisi da mutane suke bi akan wannan, amma hadisin ba ingantacce ba ne, mai rauni ne. Rawahu Ibnu Majah min tariqi Salih ibnu Hassan an-Nusari. Ibnu Majah ne ya ruwaito hadisin ta hanyar wani mutum da ake kiran shi Salihu dan Hassanu an-Nusari, an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, an Ibn Abbas. Wannan mutumin ba a karɓan labarinsa. Wannan mutumin Ahmad al-Qurazi ɗin nan, Ka'ab al-Qurazi, ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da su. Qala, ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana kawo muku hadisin da bai inganta ba wanda jama'a suke riko da shi din. Wai idza da'auta, idan za ka yi addu'a, fad'ullaha, ku roƙi Allah, bi butuni kaffaika, wai da tafin hannayenka, wato ka haɗa su haka kenan. Wai hadisi haka ya ce, idan za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da tafin hannayenka guda biyu. Sannan wala tad'u bi zuhurihima, kar ka roƙi Allah da bayan hannayenka. Ka yi haka kenan, ka addu'a kana haka, ka roƙe shi da tafukan hannayenka. Fa idza faragta, idan ka gama addu'ar, famsa bihima wajhaka, ka shafi fuskanka da dukkan tafin hannayenka din. Da wannan hadisin mutane ke dogaro masu shafan fuska idan suka yi addu'a. To wannan hadisin bai tabbata ba, yana da rauni. Li du'ufi Salih ibn Hassan, saboda Salihu dan Hassan ɗin nan raunananne ne a wajen ba da labari, ba a karɓar labarinsa. Faqad da'afahu Ahmad wa Ibn Ma'in wa Abu Hatim wa Daruqutni, duk waɗannan malaman su yi rejecting din labarinsa. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce munkarul hadis, wannan hadisin ma Wato hadisi ne mummunan hadisi wanda kowa yake kyamatansa. Wa qala Abu Nu'aym al-Asbahi: munkarul hadis. Wannan hadisin mummuna ne kuma matrukun, watsatsen hadisi ne, ba a karɓan shi. Wa qala Ibnu Hibban, Ibnu Hibban ya ce kana sahibu qainatin wa sama'in wa kana yarwi. Mutumin nan da ya rawaito hadisi din sahibu qainatin, mawaƙa ne, mawaƙi ne wannan mutum, yana bin 'yan mata a kulob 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 a zamaninsa. Yan zuwa kulob ne da waƙa da abin nan, zuwa wajen da mata ke rawa suna sheƙe aya. Wa kana yarwi al-mawdu'ati anil athbat, yana ruwaito hadisan da ba su tabbata ba, amma sai ya kawo mutumin kirki ya ce wajen shi ya ji don a yarda. Ka sa in mutum zai maka ƙarya har ya ce maka ya danganta kanshi da mutumin kirki ko gida mai daraja. Ya ce wallahi ni ɗin jikan Ahmadu Caccan gini. Allahu akbar, bawan Allah, ai wannan mutumin kaza kaza, to ga abin da ya safe ni gashi ka sai kaga kai saurayi ka taimaka don ka san kirkin mutumin da ya kira. Haka masu ƙarya in za su yi su danganta kansu da mutumin kirki. Na'am. Wa qala Ibn al-Jawzi fi hadha al-hadith la yasihhu. Wannan hadisin cewa in aka yi addu'a a shafi fuska bai inganta ba, saboda wannan mutumin Salihu bin Hassan. To ina jin za mu dakata a nan, sai gobe mu ci gaba da ƙarin bayanan saboda tsawon hadisin. Wato duk malamai ne suke tabbatar da wannan mutumin ba na kirki ba ne wanda ake karɓan hadisansa. Duk waɗannan maganganun malamin hadisi ne. Malamin hadisi kaza ya ce kaza, na kaza ya ce kaza. Bari mu gama wannan gabar, wannan shafi. Walamma kana du'a'u ibadatan, can paragraph na ƙarshe. Du'a, addu'a a matsayinta na ibada, mashru'atun, an shar'anta, an yadda kai addu'a. Amma walam yathbut fi masil wajhi bil kaffaini aqibahu sunnatun qawliyatun aw amaliyya. Amma babu wata sunna tabbatacciya a magance ko a aikace da manzo Allah ya shafi fuska ko ya ce a shafi fuska bayan an yi addu'a. Bar ruya zalika min turuqin da'ifatin, duk hanyoyin da suka tabbatar da wannan hanyoyi ne masu rauni. Fal aula, abin da yafi wa musulmi daraja, tarkuhu, ya bari. Ka roƙi Allah kai, ka roƙa, ka ɗaga, ka sauke hannayenka. Wani ka san ba ma fuskan kai yake shafa, har da ƙirjin shi da dukkan jikin shi, kamar mai shafa mai haka zaka ga yana shafan addu'ar duka. To saboda haka, amalan bil ahadisi sahiha, ayi aiki da hadisai ingantattai da suka nuna hakan bai dace ba, yafi alheri. Lam yuzkar fiha almasu. Bari mu karasa dan wannan. Thaniyan, na biyu, al aslu fil ibadati at tawqif, inda aka ce aqamaha Allahu wa adamaha, asali a wajen ibada shine kar mutum ya shigo da ra'ayinsa. Duk abin da za ka yi na ibada sai ka tabbatar da ingancinsa daga Alƙur'ani da hadisin manzo Allah. Mutum baya sa ra'ayi. Wa Allah ya abudallaha illa bima shar'a, kar mutum ya kuskure ya bauta wa Allah sai abin da aka shar'anta Allah ya ce ka yi. Walam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai taba tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mai tada iqama idan ya ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, a ce aqamaha Allahu wa adamaha, ba a taba samun wannan ba. Walakin rawa Abu Dawud fi sunanihi dhalika, Abu Dawud ya ruwaito hakan a littafinsa, amma shi ma min tariqin da'ifin, ta hanya raunananniya. Dukkan hadisan da suka tabbatar da wannan suma masu rauni ne. قال حدثنا سليمان ابن داود العتكي حدثنا محمد بن ثابت حدثنا رجل من أهل الشام عن شهر بن حوشب عن أبي أمامة أو عن بعض أصحاب النبي أن بلالا، wai Bilal mai kiran sallan manzo Allah, akhadha fil iqama, wata rana yana tada iqama, falamma qala, yayin da ya zo wajen qad qamati salatu, qad qamati salatu, wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqamaha Allahu wa adamaha, Allah ta tsaida sallah ya dawwamar da ita. Wannan bai tabbata daga manzo Allah ba. Wa sababu da'afihi, sababin raunin wannan hadisin, anna fi sanadihi rajulan mubhaman, akwai wani mutumin da ba a san waye ba. Domin ku duba, an ce haddathana rajulun min ahli Sham, wani mutum ɗan garin Sham ya bani labari. Waye mutum? Waye mutum? Kai ne ka je ka ce ma wani wane ya faɗi kaza kaza game da shi, aka ce maka kai ina ka ji wannan magana? Ce wani mutum ne na ji ya faɗa a Kaduna. Waye mutumin? A muna cikin mota ne muna tafiya ana hira kawai. To kaga ai Sai a ce to kai, maganan nan bata da hujja, ƙyale ta. To irin wannan ne hadisin. Saboda haka la yuhtajju bihi, ba a kafa hadisi da mutumin da aka ce wai wani ne ya faɗa. Kai, waye shi? Takan yi an bayyana shi kafiri ne, takan yi an bayyana shi fasiki ne da ba a karɓan hadisansa. Shi yasa ake ɓoye identity nashi. In ka ji ana ɓoye identity mutum, ba gaskiya kenan. Saboda haka daga ƙarshe, wa bidhalika yatabayyanu, daga yanzu ya bayyana kenan, anna qawla aqamaha Allahu wa adamaha, wannan abin da ake cewa bayan an ce qad qamatu salati, bai gairu mashru'in, bai tabbata ba, li adami thubutihi, saboda rashin tabbatuwarsa daga Annabi sallama. Wa innamal afdal, abunda yafi wa dukkan musulmi idan yaji ana tada sallah a masallaci, an yaqula misla ma qawlil muqim, ya faɗi yanda ladan yake faɗa. Shine idan ya ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, kai ma ka ce qad qamati salatu, qad qamati salatu. Wannan shine fatawar mu ta yau, fatawar mu na yau guda biyu. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya karɓa mana abinda ke daidai ne, Allah sada mu da shi, abinda ke kuskure Allah tsare mu. Da fatan za a wuni lafiya cikin yardan Allah da amincinsa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.